Da bata ganin ba, bata saku ba. Saboda duk da wannan abun gashi ya ƙudurci niyya kuma ya rubuta. Yo, amma inda gaske ni saki yake nufi, me yasa wa yake tsoro, me yasa bai mika mata takardan ba? To rashin mika mata takardan kaga ya nuna cewa akwai tawakkufi cikin abu. Galibin malamai suka tafi akan cewa ba za a ce macen ta saku ba. An lura? Yawwa, wannan sai a aje shi matsayin hadisu nafs. Hadisu nafs, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki ya yafe wa al'ummata kuskure ko mantuwa ko abin da aka tilasta ta a kai ko kuma abin da al'ummata ta zantar da kanta a cikin nafsunta, magana ta zuci ko tunani a cikin zuciya da mutum zai yi, Allah maɗaukin sarki bai kama bawa da shi sai idan bawa ya zo ya zartar da abu, ya kudurta abun a zuciya kuma ya zo ya zartar da shi kenan. An gane? Wannan sitira ne da Allah ya wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da yana da hadari, kaman kudurta abu mummuna a cikin zuciya yana da hadari. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tajawuzi, ya kawar da kai ga al'ummarsa. To kenan wannan abin da ya rubuta kuma da ya rubuta shi kuma ya ƙi miƙa wa matarsa, to kaga kenan ana izinan shi ne kamar a matsayin hadisu nafs. Saboda to in da gasken ya riga ya yi niyyar sakinta, da ya rubuta ya miƙa mata mana. An lura? To amma yanzu tun da har ta gani kuma ta tabbatar da cewa shi ya rubuta, kuma ta tabbata ga sunanta, ga rana, ga komi, ga adadin sakin, to kuma ta saku yanzu. Shi yasa kenan mutum in yana garajen irin wannan, to in lokacin da yake cikin haushi ne ya rubuta abun, daga baya in ya huce kan macen ta gani ya kama takardar ya yaga ta.